Wai karka ji, kar su tsorata ka yanzu masu ganin kaman abin da suke faɗi shi kaɗai ne musulunci. Na nuna muku daɗewan da aka yi a tarihin musulunci. Yadda zamani ya zo saboda an sami kuɗi na fetur, an ƙoƙari an ƙarfafi wata fahimta. In googling za ka yi, an sayi Google search mechanism ɗin. In za ka yi searching da ka sa kana searching abu, saboda sun riga sun biya, so waɗannan nasu za ka fara gani, sai ka ga nasu sau 100 kan ka ga na malamin da ba su ba sau ɗaya. Saboda haka an mai da sautin shi khafit. In matba'o'i ne da suke buga littafai, yanzu wannan matba'an Darul Kutubil Ilmiya sananniya ce. To duk wata matba'a ire-irenta an saye su, an saka manyan hannun jari a ciki. Saboda haka sai abin da ake so za su buga, sai littafin da ake so za su buga. Almaktabatu Shamila in ka je, sai abin da suke so, littafin da suke so ya dace da fahimtansu, shi kadai za a sa a cikinsa. Sai wanda ya zama dole kawai, shi ma wanda ya zama dole za a yi ta'aliki. In Sahihul Bukhari ne, Fathul Bari, za a kawo da hashiyan babban malami Abdul Ibn Baz. Saboda haka duk inda ya maganan aƙidarsa ta ash'ariyanci za a koma ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Wata yana nufin duk inda shi al-Imam Ibn Hajar ya tabbatar da aƙidansa da matsayinsa na ash'ariya, za a koma ƙasa a kace-kace da shi. So ga dai Fathul Barin ka siya, amma fa ya sha ta'aliki. To shi kadai za a yi ta bugawa wannan, kuma za a buga da arha. Idan wancan da zaka je ka siya a wata matba'a naira 100,000 ne, za a buga maka wannan ai subsidizing ka same shi a 10,000. Su haka an sake shi a duniya. So littafan da ake da su duk su ne waɗannan. Yanzu shekaru da yawa da suka wuce, littafin Sawi, Hashatu Sawi alal Jalalai, shekara 50 60 a ƙasarmu, ai ɗakin kowa akwai shi da almajiran ilimi. Yanzu wake da Sawi? Duk da ma fa an ciccire, an ciccire, malamai sun yi fatawan cewa, malaman su fa sun yi fatawan cewa ba laifi a ciccire abin da ya saba din a littafin, wanda ya saba a ciccire. To duk da an ciccire bai isa, an ma daina bugawan. An hana buga irin waɗannan littafan saboda sun saba da aqida. To saboda haka sai aka kai ana nuna mutane kaman wannan fahimtar shi kaɗai ne addini. So fahimtar waɗancan cikin 950,000 ɗin ko da 60 na malaman musulunci gaba ɗaya ba addini ba ne, kafirci ne ko bid'a ne ko shirka ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ‘yan uwa, game da maganan da Prof ya faɗa, akwai abubuwa kamar uku ko hudu haka. Na farko, da Allah, cikin wannan maganar mai ilimi, ina bagirin ilimi a cikin wannan magana? Ina wannan wajahin ilimin a wannan maganar? Me yasa irin kai Prof ba za ka yi magana kan abin da kake da masaniya ba? Abin da kake da sani, kake da yakini, kai magana a kansa. Abin da ba ka da masaniya, ba ka da yakini, kar kai magana a kansa. La takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Wato maganganun da ahlus sunna suke magana game da littattafai a cikin zancen ka nuna maganan ba babu ba ne, akwai. Wato maganganun akwai a cikin, amma littattafan da suke yawo a cikin al'umma akwai maganganun, ka tabbatar wannan a cikin zancen ka. Amma littafin da yake akasin wannan, kamar kana ganin an ɓoye ta, har da cewa sun ba wa Google kuɗi Ka ji wannan magana. Sun bai wa Google kuɗi, wai da nufin idan an fara research na takardu, in za a bincike na takardu, a fara kawo littattafan, wato littattafan Ahlus Sunna kenan, a fara kawo littattafan Ahlus Sunna wa al'umma. Dan Allah, wannan maganar maganar ilimi ce? Google, wai an ba wa Google kuɗi, wai idan an fara searching din takardu a kawo na Ahlus Sunna. Wai kafin ka samu nasu sai ka tafi can kusan ka buɗe maka fiye ko 100 kafin ka samu nasu. Wai sun ba da kuɗi ne ma Google don ai haka. Yanzu wannan maganar, don girman Allah, akwai ilimi ko adalci a ciki? Google fa, Google fa, wane kuɗi za a ba ma Google don ta yi haka? Google fa tamkar karuwa take, duk inda take ganin za ta samu muradinta nan za ta karkata. Ba kuɗi take duba ba, shuhura ce ta fitan hankali. Tana da tafarkin neman kuɗi. Google fa wata duniya ce mai zaman kanta, duniya ce mai zaman kanta. Google duniya ce mai zaman kanta. Idan ka shiga Google, duk mai shiga Google ya sani, idan ka shiga Google in kana bincike, to duk inda ka binciko ire-iren goben ka bar bincike ka kawo maka. Akwai halin na a Google. Sannan kuma duk kafan da take da faɗi, take da girma, ta fi functioning, jama'a sun fi karkata zuwa gare ta, in ka fara sai ta kawo maka. Google littafin da kake rubutawa take kawo maka, ire-irenta take kawo maka ko a ina ne, ba ta zaɓen a wace maktaba take kawo maka. Da Allah, waye yake da wannan lokacin har ya je ya ba wa Google? Wannan aikin kariya ne. Gaskiya ba ta bukatan wannan kwalliyar. Gaskiya ba ta buƙatar wannan kwalliyar. Kariya ce zai mata kwalliya a ce in an yi kaza a turo kaza. Wallahi tallahi gaskiya ba ta buƙatar wannan kwalliyar. Kuma bayan Google ka ce wai matuba irin manya-manyan gidajen buga takardu da yawa Ahlus Sunna sun saye su, sun ba su kuɗi. Littattafan iri-iri littattafan Ahlus Sunna kadai suke bugawa su yada da yawa, kuma suna sayarwa da araha. Ka buga misali da Darul Kutub Ilmiya da Maktabatu Shamila. Da Allah, yanzu wannan abun da ka hada guda biyu akwai me alaka? Darul Kutub Ilmiya matuba'a ce, wajen buga takardu ne, amma Shamila wajen adana takardu ne, maktaba ce ita. Wancan matuba'a ce, wannan maktaba ce. Da za ka kawo misali wace matuba'a ce wajen buga takardu wanda Ahlus Sunna suka ba da kuɗi, kana mai cewa har suna ba da kuɗi ana musanya takardu. Ka ce maktabar Shamila ba a sa littattafan 'yan bida'a, sai littattafan mu ya mu Ahlus Sunna kada ake sawa a ciki, sai wanda ya zama dole. Wanda ya zama dole ma ɗin wai har ana cancanzawa. Har ka buga misali da Hashiyatu Sawi, har kake cewa har an ba da fatawan a ciccire waɗansu abubuwa a ciki kafin a buga a yada. Dan Allah, wannan maganar a matsayinka na malami, wa ya ba da wannan control? Wa ya faɗi haka? Yaushe aka faɗi haka? Wacce nuska ce wanda ita ce mai kyau, koma bayanta ita ce wanda aka musanya, wanda aka ciccire waɗansu abubuwa? Ka nuna wa duniya mana, ka buga misali, ka buga misali, ka ce littafi na shekara kaza wanda aka buga a matuba'a kaza, wanda ake samunsa a maktaba kaza, ita ce mai kyau saboda kaza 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 akwai a ciki. Amma littafin shekara kaza wanda aka buga a matuba'a kaza, wanda ake samunsa a maktaba kaza, an musanya, babu kyau, akwai kaza an cire, akwai kaza. Kai kawo misalin nan mana don ka wayar da al'umma. Kawo wani misali mana don ka wayar da al'umma. Kuma wa ya biya kuɗin aka cire? Kawo sunansa mana.
Ka faɗi sunansa mana, wa ya biya kuɗi aka cire? Wace matuba ce aka biya ta ta ciccire? Kai malam, kai malam. Bari in gaya maka, littattafanku kawai yanzu mutane sun fara fahimtar gaskiya ne. Littafin da ake neman ta da yawa a cikin net na Ahlus Sunna ne. Shi yasa idan ka fara sai a garzaya a wajen, ana garzaya zuwa wajen. Littafin ku wallahi tallahi da yawa in ka shiga dole ake maka tallanta, da dole ake sawa saboda barnan da yake ciki, kafircin da yake ciki ya kai ga ba a sayar maka araha, ba a sayar maka araha. Akwai littafin da ma naku za ka shiga ne ka karanta, ba za a baka ba, amma wallahi sai dole za ka biya ka shiga a baka dama karatu ta kawai. Kafirci zalla a ciki. Amma wani littafin Ahlus Sunna ne wanda yake da tsada? Tamkar Qur'ani ne, tamkar Qur'ani ne. Komai da tsada, Qur'ani bai da tsada, araha za ka same sa. Yaushe muke da wannan lokacin da har za mu ba wani guri wai kuɗi wai su dinga tallatan mu, su dinga tallatan littattafan mu? Yaushe haka? To wannan shine kawai, wannan shine. Ita matuba'a kamar Google ta fi ƙarfin a siye ta yanzu. Google ta fi ƙarfin a siye ta ta yi wa wani ɓangare hidima ko wani mutum hidima ko wani sashi hidima. Google ta wuce wannan gurin. Duk social media ma in za ka lura, inda ka karkata shi zai dinga tallata maka irin, shi zai dinga tallata maka irin. Amma mafi kyau a matsayin ka irin na malami irin ka prof, sai ka kawo misali ka ce littafi kaza na shekara kaza shine bugi mai kyau, amma wanda ta fito daga shekara kaza a kamfani kaza, shi wannan bukin an musanya ba da kyau. Da haka za ka faɗa. Amma ka bar yaranka a daji, ka ce Ahlus Sunna suna siyan Google don a yi tallatan littattafansu, Ahlus Sunna suna siyan matuba'a da yawa sai don a tallata littattafansu. Shamila wajen adana littafin da take da alaka da Saudiya. Kun san Saudiya ita ba ta buƙatar takardun bid'a kwata-kwata. Saudiya ba ta buƙatar takardun bid'a. Kuma littafin da yake zuwa nan da yawa in ba ta hanyar Sudan ko ta hanyar Egypt ba, to littafin da yake zuwa ta hanyar Saudiya ba a ka littafin yan bid'a. Ba a ka. Yanzu in ka shiga Shamila, kamar yadda kake cewa wai inda za a samu Fathul Bari inda ya magana akan akidan Ash'ariya sai an yi ta'aliki kafin a sa a Shamila. Wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne. A Shamila zaka samu littafin Fathul Bari mujarrad, ba wanda ya sa alkalami ko ɗaya, sun mafi yawa. Mai ta'alikin ma fa wallahi ka yi wuya kafin ka samu. Akwai ne ma Fathul Bari wai ta'alikin Ibn Baz shi ake sawa Shamila. Yaushe kira na lokacin littafi guda suke wallafawa. Yanzu ka shiga Shamila, akwai littattafan da aka wallafa aka sa akan illolin Fathul Bari, inda ya saba wakil al sunna littafi guda aka rubuta aka sa a ciki, na ruwan su har a canza su a cire su. Wanda yake da insafi, wanda suke da adalcin cewa in littattafan bai kamata ba a dinga sake harce akan malaman nan da suka amfana da musulunci da musulmai a cewa littattafan su yan bida ne su kaza kaza. Bari kan tuna kuna muku wani bidiyo ku je na Ibn Jibrin yadda yake wa malamai insafi irin su Sayyid Qutb akan masu sake harce akan littattafan su, inda yake insafi, inda suka yi daidai a ɗauka, inda suka yi kuskure a bar musu kayan su, in ta kama a walaf littafi a yi magana a kansu. Amma yaushe suke da lokacin har a canza waya ba da dama ya cire gurin wani gurin a sa wani gurin. Wannan aikin ahlus sunna ne, wannan aikin biɗa ne. Mu wuce wannan gurin, bari ku ji wannan bidiyon.
رأينا كتابة لبعض المشايخ، كتابا وضعه في تعقب شيخين من علماء المسلمين في مصر، سيد قطب وحسن البنا.
معلوم أن لهم دعوة في البلاد الإسلامية، وأنهم من المصلحين، وقد نفع الله بدعوتهم وبذلوا جهودا كبيرة في دعوة المسلمين، وتاب بسببهم فئام تركوا المعاصي وحافظوا على الصلوات وتعلموا العلم وأقبلوا عليه، واستفاد منهم خلق كثير، ومدحهم الخاص والعام، وسموهم شهداء لأنهم قتلوا ظلما، فهم شهداء على الصحيح، يعني أن من قتل ظلما فإنه يعطى أجر الشهيد، من قتل دون دينه فهو شهيد. ولما قتلوا استنكر العالم قتلهم، وانتشر المدح والثناء عليهم في الصحف وفي الكتب، ونشرت كتبهم وطبعت وانتفع الناس بها وأقبل الناس على الاستفادة منها. لكن في هذه الأزمنة ظهر من ينتقدهم ومن ينكر عليهم ومن يعيبهم ويقول إنهم دعاة ضلال وأنهم دعاة شر وأنهم مفسدون، فجحدوا ما قاموا به من الخير ونقلوا عبارات من كتبهم اتهموهم فيها بأنهم أهل من أهل وحدة الوجود، وبأنهم يقولون بخلق القرآن، وبأنهم يكفرون الصحابة، وبأنهم. وإذا راجعنا كتبهم وتلك المقالات التي قيلت عنهم فليس فيها ما رموا به، وليس صريحا ما اتهموا به، بل هو بعيد غاية البعد عن أن ينطبق عليه ذلك العنوان. فنقول إذا كانوا قد أخطأوا أخطاء فإننا نقبل كلامهم الذي أصابوا فيه ونحذر من أخطائهم التي أخطأوا فيها. فكتاب تفسير سيد قطب الذي هو ظلال القرآن، رأينا أو سمعنا هؤلاء المتشددين يسمونه كتاب الضلال كله رغم ما فيه من الفوائد. وسمعنا فضيلة الشيخ عبد الرحمن الدوسري رحمه الله يحث عليه ويقول: كل الصيد في جوف الفراء، من أراد العلم فإنه يتزود من هذا الكتاب، فإنه جمع العلوم كلها. هكذا في أشرطته رحمه الله وفي محاضراته وفي علومه التي كان يعلمها وكتبه، يمدح هذين الداعيين ويفضل كتبهما على غيرهما. الأخطاء التي في كتبهم قد نبه عليها العلماء، ومنهم الشيخ عبد الله الدويش، فقد جمع الأخطاء التي في كتاب ظلال القرآن في مؤلف وبينها بقية الكتاب كيف يطرح وكيف يهجر لأجل أن لصاحبه أخطاء أو غلطات معدودة، والكريم من عدت هفواته. إذن فهذا شأنه شأن أولئك العلماء. لا نطلع كتب النووي ولا كتب السيوطي ولا كتب البيضاوي ولا العيني ولا غيرهم ممن لهم أخطاء في العقيدة ونحوها. فكذلك لا نطلع كتب هؤلاء الدعاة ونسلط عليهم السب والعيب والثلب وننسى فضلهم وننسى ما جاهدوا به وما أفادوه من الإفادات العلوم العظيمة، فإن في ذلك كفران للمعروف. وينطبق على مثل هؤلاء الذين يذكرون الشيء المنكر ويسكتون عن المعروف، يذكرون المساوي ويسكتون عن المحاسن. يقول بعض الشعراء: ينسى من المعروف طودا شامخا وليس ينسى ذرة ممن أساء. ينسى من المعروف، المعروف يعني الخير والفوائد الكثيرة أمثال الجبال، طودا شامخا ينسى ذلك كله ولا يذكره ولا كأنه لم يحصل، وليس ينسى ذرة ممن أسى. الذرة الواحدة أو مثقال الذرة يكررها ويعيدها ويبديها. إذن فمثل هؤلاء ما أنصفوا، عليهم أن يعرفوا الفضل لمن أسداه ولصاحبه. فهذه أمثلة لمن تكلم في العلماء.
To, kun ga yadda suka faɗa? Wayannan manyan malaman Saudiya ne. Cewa suke waɗanda ake jingina musu biɗa ko kuma aibin akida, ba mu aibanta su. Ya ka misalin Suyuti, Nawawi da sauransu. Ba mu aibanta su. Idan muka samu kurakuran akida littattafan su, sai mu yi bayani inda ya suka dace. Inda suka yi kuskure ko sai mu yi bayani. Ko a wallafa littafi akan a ce guri kazan nan kuskure ne. Amma a ce wai a cire gurin kafin a buga, wai a bada guri har a shafe gurin. A wannan amana ilimi, cin amana ilimi ne. Wannan mun wuce wannan gurin. Mun wuce wannan gurin. To duba da haka, ka gaya wa ɗalibanka gaskiya. Ka gaya wa ɗalibanka gaskiya. Kawai su tashi su yi karatu. Su tashi su yi karatu. A ba wuce gurin wai har a bada kuɗi a yi wa cire gaskiya a ce magana. Yanzu Darar Kutubi Ilmiya da kake magana, Jawahir Ma'ani tana da shi. Littattafan bid'a kakaf tana da shi. Wacce matuba ce a duniyan da take buga littafi yanzu ba ta buga littafin yan bid'a? Wacce matuba ce? Wallahi babu ita. Su business suke yi. Ba ruwansu da waye ya kawo littafi, business suke yi. Ko Bible ka kawo za su buga maka. Don kamfani ce ta buga littafi ne, ba ruwansu da wata akida kake tafiya a kanta. Allah ya gyara mana akida. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.